Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, kamar yadda muka faro a zaman mu da ya gabata, wato yin magana akan girma na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma wato biyayya gare shi da kuma soyayya gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wancan zama mun yi magana akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alƙur'ani. Wato alƙali ya ware wasu fasalai 10 a cikin Ashfa, wanda wato wannan fasalai ya ce wato za mu faɗi girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, to bara mu fara ganin matsayinsa a gurin mahaliccinsa. Da haka ya zo ya faɗi yaya Allah ya faɗi girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ta kai ya zo gun da yake cewa wai ya ta in Allah zai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ma yake yi, irin yanayin yadda Allah yake tausasa magana, yake in zai magana cikin girmamawa, cikin wato azzamawa da bajjalawa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan magautansa sun faɗi wata magana wadda take mai sosa rai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to in Allah zai yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara wani usulubi, sai ya fara yin wani salo, wannan salon kuma daga baya kuma sai a kore wancan abin, ma'ana sai ya fara tabbatar masa da girmansa, sannan kuma sai ya kore wannan abin da wato magautansa suka raba masa. Wannan Alƙur'ani cike yake da misalai irin wannan. Misali, daga cikin maganganu da idan kafirai sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suke so sa masa rai ƙwarai, akwai magana cewa kai ba manzo ba ne. In suka faɗa haka, wai qulul ladina kafaru lasta mursala. Ka Allah ya ce kafirai suna cewa wai ba aiko ka akai ba. To wannan magana tana cikin maganganu da suke sosa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. To amma da Allah zai mai da martani wa kafirai, wato salon da Allah ya amfani da shi, ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ce innaka laminal mursalin. Allah ya ce Yasin, daga cikin wujuhu na tafsiri na wannan wato kalma ta Yasin wanda alƙali ya ka cikin Ashifa, akwai wanda suka fassara da cewa ya sayyidu. Allah ya ce da Annabi ya shugaba. Kaga wannan ai akwai isa girma, ya shugaba. Sai ya ce na rantse da Alƙur'ani mai cike da hikima, idan mutum bai isa a gunka ba, ba za ka yi masa wata rantsuwa za ka gamsar da shi kan wani zance ba. Sai Allah yake rantsewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rantsuwar ba wai manzo Allah yana kokwantan abin da wato za a faɗa a kansa ba ne, a'a, rantsuwa ce ta nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na rantse da Alƙur'ani mai cike da hikima, sai ce innaka laminal mursalina, haƙiƙa kai ya Rasulullah wallahi kana cikin manzanni. Kaga kenan wannan kafirai da suka ce wato lasta mursala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su, ya tabbatarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzanci. Kuma ka san dai sanin wato yarda Allah da manzancin manzo Allah kadai ta ishe shi. Haka da aka zo cikin Wadduha, shi ma ita ma wannan mata Abu Lahab ce, ana ce mata Ummu Jamil, wadda mu muke ce mata Ummu Qabihin. Wato ita wannan mata sai ta zo ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu yankewar wahayi, sai ta ce ai wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, wai ubangijinsa ya rabu da shi kuma ma yayi kiyayya gare shi a bakinta. Da Allah zai mayar da martani, wato sai da Allah ya ce wadduha, na rantsi da hantsi, wallaili idza saja, na rantsi da dare idan duhunsa ya rufe duniya, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai bakka ba. Ƙarya take wannan matar da tace na bakka, ƙarya take. Ubangijinka bai bakka ba, wa ma qala, sannan Ubangijinka bai ƙi ka ba. Wato ƙiyayya kore ta Allah zai yi, amma ya ƙi ya raɓa ta da annabi. Kaga a ƙa'ida sai a ce ma wadda aka rabbuka, sai a ce wa ma qalaka, ai adafi a faɗa ka. Ina Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai jingina ma ƙiyayya a gurin salban ma wajen korewa ba zai, sai ce wa ma qala. Na hau sai dai ba Alqur'ani ba dai Qur'ani ya bi na hau ba. Yawwa, Ubangijinka bai bakka ba, sai ce bai kuma bai ƙi ka ba. To fa sai kuma aka ci gaba da jero girma kuma.
Ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wallahi abin da na tanadan maka a lahira yafi abin da na baka a duniya. Duk wannan matsayin da na baka na duniya, to matsayinka kuma sai an je lahira, nan za a sha kallo. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai ta baka, zai ta baka har sai ka yarda, har sai ka gamsu. Wato za mu yi ma yadda za ka ji eh an ma yadda ya kamata ba. Haka Allah ya ce zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk me ya jawo? Wata mata ce ƙwaya ɗaya ta faɗa manzo Allah kalma ɗaya wadda ta sosa man rai, shine Allah ya biyo mata raddi da irin wannan usulubin da tabbatar da matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka kore wancan abu. Sannan a lura da wani abu, wato girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin Allah ya kai, wato umarni Allah zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin wasu abubuwa. Umarnin nan guda biyu ne, wato fa idza faragata fansab wa ila rabbika farghab. Wannan umarnin guda biyu za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kafin a bashi umarnin, wato sai da aka fara tabbatar masa da matsayai da baye-baye da kaza da kaza, sai da aka faɗa, sannan aka ce to yi kaza, yi kaza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba a zo an ba da umarnin kai tsaye an ce yi kaza, yi kaza ba, a sai da aka fara cewa mu ne muka yi maka kaza, mu ne muka yi maka kaza, mu ne muka yi maka kaza ya Rasulullah. Sai da duk aka gama wannan, sai Allah ya ce to yanzu in kayi kaza yi kaza, in kayi kaza yi kaza. Alam nashrah laka sadrak, mun buɗi ƙirjinka gare ka ya Rasulullah. Istifhami taqriri kenan, ai mu ne muka buɗe ƙirjinka. Wa wada'ana anka wizaraka, muka sauke nauyinka anka gabarinka. Allazi anqadha zaharaka, Ubangiji wannan da ya nauyaya bayanka, anqadha zaharaka. Wa rafa'ana laka dhikraka, muka ɗaukaka ambatanka gare ka. Allah ya ce fa inna ma'al usri yusran, haƙiƙa wato akwai wani sauƙi tare da ƙunci. Ce inna ma'al usri yusran, haƙiƙa akwai wani sauƙi tare da ƙunci. Nan sauƙin biyu ne, ƙuncin ɗaya ne. Duk da aka gama wannan sai aka ce to fa idza faragata fansab, idan ka idar da sallah ka kafu a inda kai sallan nan ka ci gaba da ambatan Allah. Wa ila rabbika fargab, kai kwaɗayin wato alhairai na Ubangijinka. To wannan umarnin guda biyu da za a yi, ba a ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin nan direct ba, sai da aka biyo masa da waɗancan matsayin, mun ma kaza, mun ma kaza, mun ma kaza, mun ma kaza. To in aka dubi Alqur'ani haka za a ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana cikin girmamawa da azzamawa. Yanzu misali, ba a zuwa aiwa masu alfarma sarakuna, ba za ka je ka ce ka dinga musu magana da lamiri na mutum ɗaya ba. Ba a yi wa sarki haka, ba a cikin ladabin zance da sarakuna. Yauwa na zo gurin ka sarki don in maka kaza maka, ba a yi. Sai dai a ce Allah ya taimake ku a ranan da kuka yi kaza, a kuka yi kaza, haka lamiri na mutane na azzamawa. To sai muka ga Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana da irin wannan usulubi a cikin Alqur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu, sai ce qul liman fi aydikum min al-asra. Ya kai wannan kasaitaccen annabi, ka gaya wa wanda suke hannunku, ba wanda suke hannunka ba. Allah yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato irin wannan zance na girmamawa da azzamawa. To idan bawa musulmi mumini mai hankali wanda zuciyarsa ta kamu da soyayya annabi, in ka ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa manzo Allah haka sallallahu alaihi wasallam, a matsayin cewa manzo Allah bawansa ne, shi ya halicce shi kuma yake masa wannan. To kai kuma wato in kana da hankali ba sai an ce maka kai ladabi ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun a nan zaka gane cewa to wannan bawan na Allah daban yake, kuma tunda mahaliccinsa yake masa irin wannan, to lallai lallai mu ma ya kamata mu san irin tsarin da za mu bi wato wajen yin magana, in za mu yi magana a janabinsa alaihi salatu wassalam, da irin ladabin da za mu dinga yi na zance da shauransu, wanda wannan shine ruhin ilimi, shine ruhin imani. Ko ya aka rasa wannan a mutum, to yanzu nan zai faɗi wanwar. Kuma dan haka aka aje littattafai irin su Ashfa ɗin, ka san menene za a raba shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda in an faɗa babu matsala, ka san abin da kuma in ka faɗa Akwai matsala a ciki. Sannan wato a babi na soyayya, mun faɗi cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lissafa abubuwa guda takwas, wanda wannan abubuwa guda takwas duk ɗan adam an sa masa son su. Sai aka ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fiye da wannan abubuwan guda takwas: iyaye, ƴaƴa, ƴan uwa, mata, dangi, dukiya, kasuwanci, gidaje. Wannan abubuwan duk ɗan adam yana son waɗannan abubuwa guda takwas a nan duniya. Sai Allah ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fiye da abubuwan nan ƙwaya takwas. Sai ya ce idan aka gaza haka, to ai saurari, wanda ya gaza haka ya sauraron tashin hankali, Allah zai zo da azabarsa, Allah ba zai shirye shi ba, kuma sunan shi fasiki. Saboda haka a can ayat Suratul Ahzab ta cike cewa ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har fiye da kanka ba, abubuwa ƙwaya tara kenan. To soyayyan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mecece soyayya? To shi so yana da wahala a yi masa wani ta'arifi wato jami'i da za a ce so shine abu kaza, shine abu kaza, shine abu kaza. To amma akwai wasu abubuwa wanda suke nuna alama ta soyayya da so, wanda ake ce musu alamomin soyayya. To duk abin da yake sa a so ɗan adam, duk abin da yake sa a so ɗan adam, to Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasa yafi na kowa. Akwai wanda abin da yake jan shi a so wato kyawawan ɗabi'u ne. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, ni an aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u. Ba a taɓa ganin mai kyakkyawan halaye wato a duniya kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato shi yafi kowa kyawun tada, kyakkyawan mu'amala, tare da duk wannan shugabanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi, da wannan matsayi da Allah ya bashi. To amma kuma idan ka ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da sahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda, kowanne daga cikin su, manyan su tsofaffi masu shekaru da matasansu da ƙananan yara, matansu da mazansu, in ka ji irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da kowanne, dole wannan ɗabi'a ta burge ka, dole wannan mu'amala wato ka ji kana son mai wannan mu'amala, in dai kana da salimin tunani, kana da salimin hankali. Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, ya ce bai taɓa duka na ba. Ina yaro aka kai ni wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, nake hidima a gidan tsawon shekara 10, ya ce bai taɓa duka na ba, bai taɓa kyara na ba, bai taɓa dakan tsawa ba, sannan bai taɓa sa na abu ban yi ba ya ce min me yasa baka yi ba, ko kuma wani abu da bai sa ni in yi ba na yi ya ce min dan me kai, ya ce ba a taɓa haka ba. Kaga wannan ai mu'jiza ce, wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce dai a zauna da yaro shekara 10 ba a taɓa dukansa ba, ba a taɓa matsawa ba, kuma a sa shi abu bai yi ba, ba a kyare shi ba, ko kuma ya yi wani abu ba a sa shi ba, shi ba a kyare shi ba, wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsawon shekara 10 ya ce duk abin da ya ce in yi in ban yi ba, abin da yake cewa masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi yake tabbata, abin da bai so ba kuma ba zai tabbata ba. Saboda haka da baka yi ba Allah ne bai ba. Kaga wannan mu'jiza ce. A ce samun wanda zai wannan ɗan ko ɗanka wannan, a ce ka shekara guda ɗaya wai baka daka matsawa ba, baka dake shi ba, baka kyare shi ba, wannan abu ne wanda ya kusa ya zama abin da ba zai yiwu ba. Amma tsawon shekara 10. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da yara ƙanana. Kana gani wannan yana ba mu Sayyidina Umar bin Abi Salama, wato kaman wanda yake agola a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan na Ummu Salama ta zo da shi gidan. Yaro ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da shi, yaro ƙarami, har sai ta kai saboda yarinta ya saka hagu ya saka dama a abincin nan suna ci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa hagu ya sa dama, ya ciyo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci, Ya ci wannan gefen, ya ci wannan. Yana yi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulamu, kai yaro, san millah, duk sanda zaka ci abinci kai bismillah. Sannan wa kuli biya minika, in zaka ci abinci ka dinga ci da dama, ka daina saka hagu. Wa kul min ma yalika, kuma sannan ka dinga cin gabanka in zaka ci abinci. Yana ɗan ƙaramin yaro, ba tsawa ya masa ko kaza ko a'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa irshadi, ya koya masa yadda zai duk sanda zaka ci abinci kai bismillah, ka ci da dama, sannan ka ci gabanka, alayhi salatu wassalam. Saboda haka manyan sahabbai kowa matsayin da yake da shi manzo Allah yana bashi matsayin wannan, har sai ta kai kowane sahabi ma yana jin kamar ya fi kowa matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nuna musu. Sannan ga baiwa, kyauta tana saka soyayya, tana kore ta. Manzo Allah sai ce tahadu tahabu, ku dinga yin kyauta sai ku dinga soyayya. Yawa, ko mai kuɗi ne kai, kana da kuɗi a cikin society, ka tara kuɗi masu nauyi a unguwan nan, kai baka taimakon kowa, baka yin rabon abinci, baka ba da kuɗi, baka taimakon kowa, to kakka dinga zuwa kana ƙorafi ka ce mutane suna ƙin ka ko suna kakkai ƙorafi, dan Allah kai ja bakin ka kai shiru. Amma kyauta in kana yi tana tafiyar da ƙiyayya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin mai kyautarsa ba. Duk abin da ya baka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga kamar ya taƙaita. Zai ga duk abin da ya baka kiɗime sai ya ga ya taƙaita, alaihi salatu wasallam, yana ganin kamar abin da ya baka bai taka kara ya karya ba. Ba wani abu da manzo Allah bai rabar da shi ba, alaihi salatu wasallam. Ƙarshen kyauta dai shi baya kwana da kuɗi. Kaga wannan sunnar ai dai a karanta ta a karatu kawai a wuce. Yawwa, amma dai ɗabbaƙa ta wannan wato abin ya kusa ya zama a ce ba zai yiwu ba. Yawwa, to baya kwana da kuɗi, dan ɗan ƴan kuɗaɗe ne, ƴan dinarai ya ɗan rage su a gida, wato bai fitar da su ya bayar ba, sallallahu alaihi wasallam, ya kasa bacci. Ya rasa menene yasa bacci ya ƙi zuwa, sai can ya tuno cewa akwai waɗannan ƴan dinaran zai kwana, sai yadda ya fita ya rabar da su, ya ce to yanzu ya huta. Lokacin da mutum yake jin shi da inda kuɗi ne yake hutawa, to shi alaihi salatu wasalam idan da kuɗi to shi ba hutu a gunsa. In ya rabar da su ne to shi ne hutu a gurinsa, alaihi salatu wassalam. To kaga kenan wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan tadodi wanda za su saka a so mutum, banda ɓangaren kuma wato halitta su, wanda shi so wato kyau, an bashi kyau kuma aka bashi wato kariya. Kyan nan ba irin kyan Annabi Yusufa da aka ba da kyau amma ba kariya ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga kyau ga kwarjini. Yawa, bahiyun ne mahibun, lam tu'ayinhu muqlatun minan nasi illa shaffa har ru'ub wal hubb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyau sannan kuma ga kwarjini. Wata ƙwayar ido bata taɓa ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam face abu biyu ya faru da ita a lokaci guda, so da kuma kwarjini. Yawwa, ga so ya cika ka, amma fa da za ku haɗa ido da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyar da kanka zaka. Amr ibn al-Asi yana cikin jarumai sadaukan mayaka na kafirai kafin ya musulunta, amma da ya musulunta me ya faɗa? Hadisin Muslim, sai wallahi ba ma iya haɗa, in ka tambaye ni in sifanta ma manzo Allah sai ce ba zan iya ba wallahi. Yace saboda ba ma iya ɗaga kai mu haɗa ido da shi, da mun ɗaga kai muka haɗa ido yayi mu sun koyar da kanmu, ba ma iya zuba mai ido da kallo saboda tsabar ga kyau ga kuma kwarjini. Shine Busi yake ci sutural husnu minhu bil husni fa ajab li jamalin lahul jamalu wiqa'u. Wato an suturce kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani kyau. Yace kai al'ajabin da kyau ya zamo kariya ga kyau, da kyau aka kare kyau, ma'ana dai da jalala aka kare jamala. Shi yasa in ka gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nesa kyansa sai ya jaka, sai ka ji cewar idan ka ya zo kusa da kai kaman zaka iya rungume shi saboda kyau. Idan ya zo kuma sai ya ga in an ce ka ɗaga ido ka kalle shi ma ba za ka iya ba saboda kwarjini, alayhi salatu wassalam. Shine waccan mata da ta je ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mace za ta iya wa mijinta sadaka, matar Abdullahi dan Musaina, Abdullahi dan Mas'ud, da ta je ta ga ba kowa a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana tsaye sai ga Bilal ya fito, ta tadda wata mata ita ma buƙatar da ya kata ita ta kata. Sai ta ce da Bilalu, ka tambayar mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai in mace za ta yi sadaka in ta ba wa mijinta yayi?
Sai ta ce wala tuhbiruhu man nahnu, amma kaka gaya masa ka ce su waye, kawai kai mana tambaya. Me ta faɗa a gaba? Ai za a iya ce to me yasa ta faɗa? Sai ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi kwarjini. Yawwa, kaga irin yadda mata za su ga Annabi Yusuf alaihi salam su rikice su ta abin da za su yi na to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sa kariyar da ba wata mace da za ta zo ta ji wani abu a ranta saboda tsabar kwarjini. Saboda haka shine tace manzo Allah an ba shi kwarjini. Ya shiga ya je tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, mace in ta sadaka ta ba mijinta yayi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su waye masu tambayar? To shi Bilal ya ɓoye ina, ya ce ai ya Rasulullah Zainab ce. Sai manzo Allah ya ce ayyu Zainabi, wace Zainabu a cikin Zainab din wace? Sai ya ce matar Abdullahi dan Mas'ud da kuma wata mata ban santa ba. Manzo Allah sai ce ka gaya musu suna da lada biyu, ladan kusanci da kuma ladan sadaka. Yawa mace in za ta yi sadaka mijinta yana buƙata, in ta bashi lada biyu za a bata, ladan kusanci da kuma ladan sadaka. To muhalli shahid, yadda mata na lokacin manzo Allah suke faɗan cewar yadda aka bashi kwarjini, saboda haka ga kyau ga kwarjini alayhi salatu wassalam. Sahabbai sun ce ba su taɓa ganin abu mai kyau irin manzon Allah ba sallallahu alaihi. Wani sahabi ya ce manzon Allah ya sa wata riga alayhi salatu wassalam, ina ga ko ja ce, ya ce sai na haɗu ina kallon wata ko rana, ya ce ina kallon manzon Allah, ina ya ce wallahi sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi rana kyau ko kuma ya fi wata kyau kamar yadda ya zo a cikin hadisin. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kyau, sannan ga sadaukantaka. Sadaukantaka tana saka a so mutum. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi sadaukin sadaukai ne. Ba a taɓa ganin jarumi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yaƙin Hunain alfadari ya hau. Shi alfadari in ba jarumi ba ba mu iya hawansa a fagen yaƙi, saboda shi alfadari baya guduwa, sai dai ka sauka ka gudu. Wai musiba ta taho ya juya baya, baya juya baya. Shi inda musiba take ne yake ƙara tunkara. Saboda haka ranar yaƙin Hunain manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alfadari ya hau. Duk sahabbai suka ja jiki sakamakon abin da ya faru na jin cewar yau ga sun zo da yawa yaƙi. Shi kuma ka san Allah Tabaraka wa ta'ala akwai kishi. Dan jin cewa suna da yawan nan, Allah sai dan jarraba su, suka ja jiki. Jan jiki da suka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya dinga kutsawa yana a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib. Eh, ni annabi ne ba ƙarya ba, ni dan Abdul Muttalib ne alayhi salatu wassalam. Yana kutsa cikin kafirai, inda kafiran suke ne yake daɗa kutsa alayhi salatu wassalam. Saboda haka an taɓa jin wata ƙara a Madina, kan kowa ya fito, manzo Allah sa har ya je ya gabi. Saboda in an ji ƙaran nan sai a zaci hari aka kawo, ko mayaƙa ne suka kawo hari suka shigo. To ya je manzo Allah sai yana da lokacin da su sahabbai suka fito a je a ga menene, manzo Allah har ya je ya gani ya da yana gaya musu yana kakkura zana kakkura zana, ba komai, har na je na gani. A daidai lokacin da shugabanni su in aka ji su suna ana tsare su, ana shi manzo Allah shine shugaba, amma har ya je ya gano menene abin da yake gudana. Saboda haka ba a taba ganin sadauki irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wata ɗabi'a da take sa a so mutum, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakkiyar wannan ɗabi'ar fiye da ta kowa alaihi salatu wassalam. Saboda haka kuma wato soyayyar nan tasa sallallahu alaihi wasallam, in ka tambaya ka ce menene ita, kamar yadda na faɗa, wato sai ka ce soyayyar nan ita ce yadda sahabbai suka dinga shan kakin annabi. Wato idan yayi tofi ba su bari ya faɗi ƙasa, wani ne zai cafe, in ya cafe sai a dinga mulkawa a jiki. Soyayya kenan. Soyayya ita ce idan yana alwala, in yana alwala kusan kokawa ake yi akan raguwar ruwan alwalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kadu ya qatatiluna fi wudu'i, wato kokawa ake cikin raguwar ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ya ce a wannan ba daga kafa. Saboda haka ala ayyi halin, wato insha Allah Tabaraka wa ta'ala a zama na gaba za mu tashi akan wato ita wannan bayanin soyayya da kuma yaya alaƙarta da biyayya. Shin biyayya ita ce soyayya ko soyayya daban biyayya daban? Insha Allah a darasin mu na gaba za mu dakata a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana abin da muka yi kuskure, kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.